Wala ta kenan.
Na ga shigowanka shine na zo nan domin na tare ka, saboda na ga shigo babu walwala. Hajiya kuma ba ta nan. Kafin ka shiga, ina son in ji me ke damunka.
Amsar daidai ce. Yau ma na tafi neman aiki kuma ban samu ba.
Wannan neman aikin naka, wannan rashin aikin naka ni ma ya fara ɗaga min hankali. Saboda me? Da shi ake goranta maka, kuma da shi gaba ɗaya gidan nan suka tattara damuwarsu suka ɗora a kai.
Babu shakka. Ni ma ina da damuwa, musamman yadda ɗan uwana yake nema ya raina ni, saboda yana ganin kamar shi yake min komai. So far ban yanke shawarar cewa zan iya yin wata sana'a ba face aikin ofis. Shine burina, shine tunanina.
To me zai hana ka haƙura da wannan aikin ofis ɗin? Ka nema wani sana'a mana ko kuma ka koma kasuwanci irin na ɗan uwanka.
Ban ji a raina cewa zan iya ɗauka ba, saboda ina da test. Idan abin da nake so ya tabbata za a gani, zan canja.
Amma me yasa baka ɗaukan shawara?
Ki ci gaba da bayarwa, wataƙila nan gaban ɗauki shawara, amma dai yanzu ina nan akan bakana gaskiya. Zuciyata akwai abin da take so, idan ya samu za a ga canji daga gare ni.
Allah ya kyauta.
Ya suke?
Mun kalau wallahi.
An sha rana.
A to ya za ka yi ka fita ai dole su jira ni. Shukura.
Na'am.
Shukura ya haka? Ina abincin da na ce ki?
Ai na ɗora mama, na ɗora ruwa kuma na sa magi da gishiri da manja.
Awa ta nawa rabona da gidan nan? Abinci dambun kawai ya gagare ki ki?
Eh, ai shine na sa gishiri da manja.
Kin zuba ruwa kin sa manja. Eh, kya zuba ruwa ki sa manja mana tun da ƙadangaru ne za su ci.
To mama, ai na ce miki ban iya ba, kika ce dole ke sai dambun nan, shi yasa ni kuma na gan shi fari-fari na zuba masa manja domin yayi ja.
Wallahi zan bal da ke a nan wurin. Ai na kika taɓa ganin sawa dambu manja. Me babu na dambu a cikin kicin ɗin nan? Muna da tsaki. Ga zogalen nan na sa an zago. Ga ɗanɗano nan. Ga madambaci. Komai ana da shi fa na dambu a cikin gidan nan.
To bari kawai in ɗora mana taliyan.
Wa za ki dafa taliya? Ani nan yanzu alhamdulillah dam nake daga inda na je. Kar ki kuma shiga min kicin ki ɓata min. Ki zauna ke ki ci na ɗaya da mai. Shi ma baban naku in ya zo shi kenan sai ya san na yin sa. Ke kuma sai ki zauna ki ci na ɗaya da mai. Ba za a ƙara kar ki ƙara shiga min kicin. Zan zo in gyara kayana. Da ki haka Allah ya.
Amma mama shine ba a taho min da a cikin leda ba. Mama. Assalamu alaikum. Mama, ga zoɓo ki sha, na miki zoɓo mai daɗi, na sa kayan citta, na sa kayan ƙamshi a ciki, ya yi daɗi sosai, sha ki ji.
Allah sarki. Sha sha sha. Ba abin da kika kiyaye sai zoɓo. Zoɓo kawai kika iya yi a duniya. Me abin burgewa to a cikinsa? Dafawa ne ko kuma fa jiƙawa? Yanzu haka yana nan kafin ya kai maƙogwaro na na yo amansa. Wallahi sauƙi me zai kai ci dagwal.
Mama, sha ki ji fa yanda yayi daɗi.
Allah ya kiyaye. Allah ba zan sha yanzu wannan amai ba. Kullum yanzu ke bai ishe ki izina ba ki ga ƴar uwarki ta zage tana aiki a cikin gidan nan ko wurin ta ba za ki kwantar da kai ba in ni ba za ki koya a wurina ba. Ki koyi girki kar ki zo ki je kuna kataka ni na shure ka da miji.
Mama, ni dai ba dama na yi magana a cikin gidan nan sai a dinga mun maganan aure eh. Mama, ko kin gaji da ni ne? Eh?
Ani yanzu fata na kawai Allah ya kawo miki mijin aure ki tafi ke ma ki bar min gida.
Mama, idan lokaci ya yi zan yi auren nan, zan zauna a gidan mijina har ma in kawo ki ke ma ki zo ki zauna.
To ba wai gajiya ne da ke ba. Amma zan yi miki addu'a, za ki yi addu'a ke ma Allah ya kiyaye abin da zai kai ni gidanki in zauna.
Ni in bar gidan mijina in taho gidanki in zauna miki in me? In zo yunwa ta halaka ni? Allah ya kiyaye.
Yawwa mama, kina ji ɗazu.
Kin ga dakta. Ba na son shashanci tafiya ba guzuri. Ke ba ki da wani abu sai soki burutsu. In kika zo kika zauna da tatsuniyoyi da wasanninki, ba za ki bar mutum ya kataɓus ba.
Yanzu mama, ni ba dama a bani dama na yi magana, ko da ma mahimmanciyar magana zan miki, ba dama a bani wannan dama?
Girki na ɗora kare je ya ƙone mu zama iri ɗaya ni da ke koko.
To za ki sha zoɓon ko in tafi da abuna?
Allah ya kiyaye. Da Allah ya miƙo min shi wajen hanci na. A sha har marfin rufewa.
Ya na ganka haka? Hmm? Ai ba nasara kenan.
Ba haka ba ne.
A Allah ko ba nasara tunda daga fuskar ka a turɓi ne.
Hajiya, ni ina ganin kawai a je a nemi auren ita Zara ɗin, ita babbar.
A kai dai kace da Allah a aura maka wannan ɗin kake so, kuma yanzu ka ce ba haka ba? Ka san ba zai yiwu ba, ko?
A'a, ba haka ba ne Hajiya.
To.
Tunda dama ai kin ga ita kika riga kika zaɓa min. To ina ganin kawai a je a yi hakan kawai.
Wato ka je ka duba ka ga ba bayani ba za ka iya ba, ko? Shi yasa ka canja. Ai dama ku ciyawa ba ta kada ku sai yar yaɗi. Abin da kuke kenan yaran zamani. Ga abin da aka hango muku ba za ku yadda da wannan ba. Ni ɗin nan dai uwarka ce, ba zan zaɓa maka abin da zai zama maka matsala a tattare da kai ba. Duk abin da zai zama maka alheri shi nake nema. Ai maka. Ka ce a'a. Ba za ka yadda kai waye waye kai kaza kaza wayewa wace a wayewa, to ai gashi nan. Sai ka je ku waye.
A'a, ai shi yasa ma na ce ai tunda ki kika zaɓa ɗin, na ce a je a yi hakan kawai. Ba wai wani abu ba ne, ba komai kawai.
To shikenan. Yanzu a je a yi musu magana kenan.
A je a yi musu magana kawai.
To shikenan, zan aika a kirawo su zo. A zo a yi magana ko? Ayin Allah ya yarda. Da wuri za a yi magana nan kan matsala ta zo ta samu gaskiya. Yaron nan ya fara cewa ga zance ga magana. Zan je in yi musu magana su zo a san a sa abin maza maza a yi a gama da wuri. Yawwa, a wuce gurin. Shikenan. Allah ya ba mu lafiya.
Zara, ya na ganki da jaka, ina zaki?
Miya ina zan tafi aiki mana, zan je ofis.
Ofis kuma? Kin manta cewa za mu kai gaisuwa? Gaisuwan nan fa kuma dan ke za a je, kuma kar ki manta fa babansu kan ya rasu abokin babanmu ne, mamansu kuma ƙawar mamanmu ce. Kuma wannan gaisuwan fa za a je dan ke ne. Shine yanzu zaki ɗau jaka ki ce zaki fita?
To, wannan duk gaishe-gaishen da ku ya kama. Amma kin gani nan yadda na fitan nan? Zuwa zan yi in je in yi sallama da Umma. Wallahi ofis zan tafi.
Gaskiya ne. Ni kin ga dawa zan je in yi wanka, amma wannan duk wanka wankan da zan yi ba wani abu ba ne tunda na ganni fes fes ko?
Wallahi fes kike.
Tunda ma ba ni za a ɗaura wa auren ba, ke ce. Ni dama menene?
Lafiya lau kike, fes fes kike.
Na san Umma ma ba za ta bar ki ba wallahi ki wuce ofis ɗin nan ƴan raini.
A gaskiya Hajiya, duk abin da yake faruwa ma wallahi ke kike ja.
Nake jawo shi kamar me? Na ce me na jawo? Kin fara ko? Da aka yi me?
Hajiya, komai ne sai ki samun ido, komai sai ki samun ido.
Ko sai rabbani ni jikar su. To idan me na saka miki, me aka yi na sa miki ido a ciki?
Yanzu dai Hajiya a bar wannan zance. Me zai hana Haris ya auri yarinyar nan? Ga 'yata, 'yarki 'yata, a je kuma dawa ana neman wa'yansu?
Allah sarki, ta nan kika bullo. Eh, na fahimce ki. Na ce na fahimce ki. To ba zai yiwu ba. Kin ji na gaya miki. Ita ‘yar takiwa take so? Haris take so ko?
Eh, shi take so.
To Jabir ne, Jabir take so.
Jabir kuma?
Eh, shi dai wannan ɗin wanda ba shi da aikin yi ɗin.
To wanda ma aka je neman musu so suke yi?
To ƙarya ne. Wanda take so kenan kuma ba zai yiwu ba. Kuma shi ɗin ma ba ce yana son ta ba. Duk da rashin aikin yin nashi, bai ce yana so ba.
Ga arziki a gida, ai yanzu haka ake yi.
Na gida na gida ake yi, arziki a gida.
Allah sarki, na fahimce ki yanzu. Saboda kin san Haris yana da abin yi, yana da hannu da shuni, shi kike so ki bi. Kun zama kaska ko? To ba zai aure ta ba.
Hajiya, ba haka ba ne. Kawai dai a haɗin zumunci sai a zauna lafiya shine.
To ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Gara ma ki cire wannan a cikin zuciyarki. Tun wuri ma. Tun dare bai miki ba. Eh, shi yasa kike wannan fifika? To ki ja bakin ki ki shiru. Kar ki sa yanzu nan ki daga min hayaniya da tashin hankali, baki zan yi.
Baki?
Eh.
Ba sai su zo mu gani ba. Allah ya kawo su.
Iya, fitsararriya. Shine kika zauna zaki min fitsara a nan? Kika zo kina wani cika kina batsewa kin kunso kuma tu kamar kin ƙunshi wake? Wallahi ki shiga hankalinki.
Da na kanka ya ɗau zafi da yawa.
Wai ke kika yi?
Ni ne mana. Da ba ka ɗauka ban iya ba. Kuma ka ga yau za mu yi baƙi a gidan nan. Idan suka zo suka tadda kai ranka a ɓace, sai su tunanin kamar auren ne ba ka so.
To ni me laifina? Tunda dai ba ni za ba auren nan ba. Dan na haɗa rai. In sun ga dama su bashi, in ba su ga dama ba, kenan su haƙura.
Duk da haka idan ka huce kai musu maraba, shimfiɗa fuska aka ce ta fita tabarma. Magana aikin nan kuma ka bar komai a hannun Allah. In ya so ka zai baka. In kuma bai so ba sai ka ga baka samu ba.
Ina sa rai ma zan samu insha Allah.
To Allah ya sa.
Akwai inda muka yi da su, zan sake zuwa sati mai zuwa insha Allah. Na yi application ya fi guda 40. Wasu a Najeriya, wasu a Kano, wasu a Abuja, wasu ma a ƙasashen Turai. Da ya clicking za a sha mamaki, zan faso. Za a yi mamaki, zan yi bindiga. Ke dai ki sha kurminki kawai.
To Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Amin ya Allah. Ta yi daɗi kuma gaskiya. Da gaske ke kika yi?
Ni ne mana. Da ba ka ɗauka ban iya ba.
Sai yanzu da na tabbatar.
Yanzu kuma saura abinci ko?
To yanzu dai abinci, ina matuƙar jin yunwa. Ya za a yi tunda Hajiya ba ta nan, ya kamata ki wakilce ta, tunda na ji wannan ya daɗi, akwai yiwuwar ki wannan abincin shi ma zai iya yin daɗi.
To bari a je a maka indomie.
A'a, me i zafi? Ni ai abinci ɗan lamai-lamai baya riƙe ni, ina son ji mai nauyi, mai miya.
To bari a je a ma.
To godiya nake. Sarki Alhaji tana ƙoƙari. Amma Hajiya ba ta gani. Ya samu dace.
Assalamu alaikum. Agogo sarkin aiki. An fito kenan.
Wallahi na fito.
Ruwa zan sha ni ma na zauna nan, kin samu. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka sha abin sha a tsaye. Shine na zauna nan dan ci.
To masha Allah.
A'a, da na ganki da jaka.
Wallahi na shirya ne zan tafi ofis.
A'a. Yau aikin nan ajiye shi agogo. Kin san dai na gaya miki. Yau aka yi cewa babanku ya ce a shirya a tafi zumuncin nan na gidan Hajiya Sa'a. Kin ga ku bai kamata a ce an tafi babu ke ba, tunda abun nan duk dan ke ake yi saboda yaronta da zai aure ki koko. Ba na tura yar uwarki ta gaya miki ba. To duk da dai ni dai ta dace. Ai na san wayan nan ba maganin da ba ta yi. Su wurin aikin naku sai ki buga musu waya ki ce ni na ce ki zauna a gida yau akwai uzurin da ya taso.
Ta. Duk da dai ban sanar da su ba, da kin ce na kira su zan kira su a waya insha Allahu. Amma maganan zuwa can gidan sai ina ganin kamar bai dace a ce an tafi tare da ni ba. Tunda dai watan wata rana gidan zan zauna tare da su, zan yi rayuwa da su a nan. Sai na ga kamar bai kamata dai a ce da ni aka tafi ba.
Amma uzurinki na ƙarshe kuma abin dubawa ne. Tunda mu lokacin da ta hanyar unguwar da saurayi mun gidan saurayinka ita ma baka bi ballantana gidansu. Dama abu ne da ya zo da zamani kuma babanku ya ce ai. Na yarda da wannan uzurin, ki zauna. Amma maganar zuwa aiki babu, ki musu waya. Ki zauna ki kula da gida tunda kin san waccan uwar wankan tunda ta ji maganar tafiya nan take girgidi. Yanzu haka ta tafi tana wanka. Ba ma tafi mu bar gida kuma ba kowa ba, sai ki zauna a gidanki. Sai mu je mu dawo ki abin da ya kamata.
To shikenan, babu matsala. Insha Allahu kafin ku dawo, ni ma na kintsa muku gida, na yi shara, na yi abinci. In Allah ya yarda.
Shikenan, na yarda da maganar. Idan haka ki je ki zauna.
To shikenan, zan shiga daga ciki.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini.
Alhajin Allah, wai ina za ka ne da sauri haka da kake ta faman sauri?
Wallahi Hajiya, so nake in je wani wuri ne, amma yanzu nan zan dawo, saƙo zan je in karɓo ne. Shi yasa nake sauri.
Kaga masu abin yi. Me za a yi da marasa yi?
Alhamdulillah, mu kan ana yi, ana nema kuma ana samu, sai godiya wallahi, abin yi kan akwai shi, alhamdulillah.
To, wai me yasa Hajiya take so ta yi maka auren dole ne?
To ai ra'ayin Hajiya ne. Ita ta riga ta kafe akan abin nan. Ni ban san menene abin da yasa take so sai an yi haka ba.
Kai, ga fa ƴar uwarka Haule. Ku zauna ku daidaita mu samu mu sha biki, ka rabu da wa'ancan wanda baka san tarbiyyansu ba. Ga ƙanwanka a cikin gida.
To amma anti, ba kya ga ita Haulat tun ƙuruciyarta Jabir take so?
Da Allah manta da wannan, me za ta ci da wannan mai cutan boko? Mai cutan boko ne ba, kullum ba shi da aiki sai riƙe takarda a hannu. To akuya ce ita takardar za ta ci? A'a, ga ka kana da abin yi, ka zauna a daidaita kai. Sadaki ma kaɗai ka bayar wallahi ya isa. Ai ƴar uwarka ce ko? Ƴar uwarka ce, kai ne ma mai iya biya mata, to don ka ba da sadakin menene abin damuwa?
To shikenan anti, ni yanzu sauri nake, bari in je in dawo insha Allah.
Eh, a da lafiya. Dole haka zan yi ta lallashin ka, dole sai ka amince da ƴar uwarka, a zauna a sha biki, mu sha rubutun arziki. Ba zan taɓa yarda a ɗauko wata a kawo ba. Ga ƙanwanka a gida, a je a ɗauko wata bare a kawo. Ina ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole a yi tuwo na mai na haka za a haɗa shi. Sai ka aure, ai ƴar uwarka ce. A da lafiya.
Assalamu alaikum. Baba, baba ana ta kiranka ta waya.
To. Salamu alaikum.
Eh. Haba dan Allah, haba dan Allah, wani irin uzuri ne zai tare kamar riga mun wa mutanen na alƙawari za mu je gaba ɗaya don girman Allah malam.
Ai ke ma kin sani ina gona mana. To ai ni inda na riga na zo gaskiya. Kina ji na? A gabatar da komai kawai. In na gama daga nan na same ku.
To shikenan, Allah ya sa haka ne fa alheri. In ka samu lokacin gara mu haɗa ko a can ɗin ne dai. Ka san ido huɗu ya fi ido biyu.
Eh eh. Kuma ka baki manta ai fa za mu je gaisuwar mutuwan nan ma fa kuma. Yau ne za mu je mana. To shi kenan kawai. Ai kuma sai na zo. Ga nan zuwa Allah da.
To Allah ya baka iko. To sai mun haɗu.
Mama, kin ga fa na yi latti tun ɗazu ke nike jira, lokaci fa ya tafi.
A'a. Ke da kika ci mun wanka zaki yi yaushe kika shiga kika wanka ki zai ki wanka mana ki shirya.
Ni na yi wankan safe na fasa, ba sai na yi wata wankan ba, in ga ƙamshi ma nike yi.
Kamshi.
Mu tafi kawai.
Kai, wannan tafiya an je riga an sa ne kar karanta. Shi baban ku shi ma ya yi waya wai ba zai samu damar zuwa a tafi, wani uzuri ya tare shi, wataƙilan aikin ya mai sauƙi ma haɗa ta. Ita wannan ta ce ba za ta je ba.
Mama, gwara ma kan mu tafi da shi, yanzu muna tafiya da shi zai cika mu da magana wallahi, ya ce wannan ya ce wancan, gwara mu tafi mu biyu kaɗai ya isa.
Ita ma to ai kinga ta ce ba za ta je ba.
Mama, da ni da ke mun ishe su kwarjini.
Ina wani kwarjini, ido huɗu ai ya fi ido biyu.
Mama, ki ɗauko mayafinki kawai mu tafi.
To bari in ɗauko.
To, ki yi sauri.
Zan ɗauko na. Kan mutumin kirki a cikar alƙawari ce. Yawwa.
Wallahi mama, ba za ki yadda ba da na ɗau selfie da ke nan.
Menene kuma selfie?
Foto zan ɗauka in yi posting.
Ikon Allah. Mu ɗau hoto? Ki me kuma posting ɗin?
In sa a TikTok mana mu ce.
La ha'ila. Ni ma na zama ƴar TikTok kenan. TikTok ko me? Allah ya shirya ki wannan yarinya.
Mun tafi.
Allah ya shiga tsakaninki da waya. Ke jakata tana ina?
Ki zo.
Ke, wai me yasa kike yin haka ne? Eh? Kina ganin inda baiwar Allah nan take fa, ƴaƴanta ba so suke ba, amma sai ta tarsasa musu ya sun so abin da ba sa so. Amma ina magana da ke, ke kina tafiya, to bari ki ji in ga miki, ni ba Jabir nake so ba, Haris nake so.
Ni fa anti abin da nake son ki gane fa shi fa komai Allah ne yake yi.
Au. Wato ni ban san Allah ba kenan.
Ni ba haka nake nufi ba.
Ah, gashi kin faɗa? To bari ki ji in gaya miki. Wannan ni ba Jabir nake so ba, Haris nake so. Shi ne, wai in tambaye ki, ɗanɗanon roman ne ba kya so mu yi? Me za ki ci da wancan yana yawo da takarda a hannu? Ga wanda za mu ɗanɗani romo, kin ce ba shi ba? To ni ba shi nake so ba.
Gaskiya tsakani da Allah ni ba na son shi. Ni fa abin da nake son ki gane anti, shi fa so haɗuwar jini ne.
To ni shi nake so, kuma shi za ki aura.
Gaskiya ni ba na son shi.
Bari ki ji in gaya miki, ni ko shi nake so. Yawwa, shi nake so ba Jabir ba. Me za ni ci da Jabir?
Gaskiya ni anti ga wanda nake so, ki banna kawai in je in gaishe su.
La. Eh, lallai yarinyar nan ba ta da mutunci. Shikenan. Ai ni kuma duk yanda zan yi sai na shiga na wargaza wannan auren, ba dai a yi shi a wannan gidan ba, kuma ke ma sai kin auri wannan yaron. Ka ji nan yarinya, kai wannan yarinya na san yanda zan yi da ke, ai dole sai kin bi umarni na.
Lafiya ƙalau, duk lafiya ƙalau, lafiya lau, ina gajiya, madalla. Sannu. Yawwa. Ai ni ca nake ma tare za ku zo da mai gidan.
Kin san halin malam agogo sarkin aiki. Wai sai mu jira ya zo yana ta gashi nan gashi nan, nace ni dai ba za ka riƙa sa ni karanta ba.
Haka.
Gara ne yau gaba.
To ga lemo ku sha mana, ku ɗauka ga ruwa nan.
A'a to aya haka ko aya haka kuma dai.
Hajiya, ya na ji lemun ba sanyi, ko ba ku samun wuta ne?
Ai kin san ana yawan ɗauke wuta. Amma ai da sanyi in ba dai ƙuruciya ba.
To na ga tsofaffi dai ba sa son abu mai sanyi. Kayan yara mun sai da abin sanyi.
Wannan haka yake.
Kuma sanyi Allah na tubar ya wuce dai wannan na ki kalli fa yanda yake raɓa.
Ba ki sani ba. Ai sai su ɗauko ƙanƙara ma su faffasa su faffasa sake sakawa a cikin ruwa a sha.
Kin san ita ta saba zolaya, ko a gida haka take ba ta sa a zauna lafiya ita zolaye.
Hajiya, bari in baki wani labari.
To ina jin ki.
Antin Dawa tana aiki, ga iya girki. In ta miki girki mai daɗi, a gidanmu gaba ɗaya ita ne kankat wajen girki.
Allah.
In kika same ta a matsayin sirika, wallahi kin gama dacewa.
Wallahi. Amu alaikum salam.
Ina yini ku san da zuwa.
Lafiya lau sannu, ina gajiya ba gajiya.
Ina yini? Ina gajiya. Sannu idan yau sannu ya kike?
Haule, ɗauke ta ku je ku nuna mata gurin nan da aka gyara inda ‘yar uwar za a kawo ‘yar uwar.
Na'am.
Ki nuna mata ku gani guri
Lalle.
To mama, ina zuwa.
ya gyaru.
To shi kenan. Banda fasakar.
Ba ko, amma bari in tafi da lemun.
A'a. In kin bari in kin da ba sai ki kan wannan yarinya Allah ya shirya.
Ai kin san su yara da son zaki.
Ƙanwar tatar ce ai wannan.
To ita ce ƙaramar ko?
Eh, wannan ce ƙarama.
Eh, Allah sarki.
Ita karatu take har yanzu.
Ai to ba damuwa ai. Allah ya taimaka.
Shi ma malam ɗin idan ya zo ya ce zai zo.
Ai ni ta nake taron za ku zo ma.
Eh, ai ban sa ne ba zan tsaya in jira ba ne.
Gogar gaya miki kunya take ji na ce ka ce irin mu mutan da wai to ya za a yi ai da kunya ita ta zo ta ce za ta zo ta gaishe kuwa ya nake to don uwa ki ai zai za ki tafi gidan gaba ɗaya.
Shi kenan kuwa.
Za a mai gaba ɗaya haihuwa ɗa da hanci.
Gaskiya ne. To Allah ya taimaka.
Amin amin, Allah ya sa yin na Allah.
Amin.
Allah ya tabbatar mana da alheri. Dan dai samu muke sai Allah ya yi za mu gani.
Wannan haka yake.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini.